Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana matsayin jam'iyyar kan fara saka allunan takarar shugaban ƙasa na shekarar zaɓe mai zuwa da aka fara yi a birnin tarayya Abuja. Manyan ƙungiyoyin ƙabilun ƙasar nan sun yi Allah wadai da ƙarin farashin man fetur a Najeriya, har ma suka yi kira ga gwamnatin tarayya akan wata buƙata da suke da ita. A yayin da ake dakon fitowar sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a jam'iyyar NNPP a nan Kano, tuni wasu suka fara nuna shakku kan zargin ba za a yi musu adalci ba daga ɓangaren jagora. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhati ne ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Maganar takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 na ci gaba da jan hankulan al'umma a faɗin ƙasar nan. Hakan kuwa ya biyo bayan ganin wani allo da ke ɗauke da hoton shugaban ƙasa da ke ishara da fara shirin shiga zaɓen shekarar ta 2027 a babban birnin tarayya Abuja. Hakan na zuwa ne bayan da Bola Ahmed Tinubu ke gab da cika shekara 2 a karagar mulkin Najeriya. Duk da cewa shi ɗin bai bayyana zai tsaya takarar ba ko akasin haka da bakinsa. Har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda suke ƙara shiga cikin matsalar tsadar rayuwa sakamakon tsare-tsaren da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke zuwa da su. Sai dai daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC ya ce jam'iyyar ba ta da hannu wajen liƙa hoton shugaban ƙasa da nufin takara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. A yayin da yake nesanta jam'iyyar ta APC da liƙa waɗancan hotuna na shugaban ƙasa, daraktan ya ce yawanci ana samun wasu magoya baya ne da ke saka irin waɗannan alluna a wurare daban-daban, ko kuma ma watakil ta yiwu wasu ne daga cikin jam'iyyun adawa suke yin hakan domin janyo cece kuce a tsakanin al'umma.
An yi zaɓe a shekara ta 2023, ba za a sake yin wani zaɓe ba na ƙasa baki ɗaya sai shekara ta 2027. Kaga ana shekara ta 2024, shekara guda da ɗoriya na wa'adin da aka baiwa shugaba da ke kan karagar mulki na shekara 4. A wasu kuma su zo suna liƙa fastoci suna cewa suna neman ƙuri'ar jama'a, ba wai kawai ya zama yaudara ba, ina ganin ya zama ma damfara. Kuma laifi ne ma ga doka, laifi ne ga kundin tsarin mulki na ƙasa, ba wai kawai ga jam'iyyun da suka fito daga ƙarƙashin su ba. Wannan magana wato ba yadda za a yi ka tsallaka ruwa kafin ka zo gaba.
Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa kenan Bala Ibrahim. Sai dai ƙarin kuɗin man fetur ɗin a Najeriya na cikin abubuwan da suke ci gaba da jan hankulan jama'a saboda wahalar da ake ci gaba da shiga, wanda hakan ta sa ƙungiyoyi daban-daban daga kudu da arewacin ƙasar nan ke nuna takaici kan ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka samu a Najeriya a makon da ya gabata. Ko a yau ma manyan ƙungiyoyin ƙabilun ƙasar nan da suka haɗar da ƙungiyar gamayyar al'umma Arewa ta CNG da kuma ƙungiyar Afenifere ta Yarabawa da kuma ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo sun yi magana da murya ɗaya da cewa ya zama wajibi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur muddin ana so ƙasar nan ta ɗore. Ƙungiyoyin dai sun ce 'yan Najeriya sun faɗa halin da ba sa ma iya ciyar da kansu a rana sakamakon tsadar da ƙarin manya haddasa. Wannan ne karan farko daga mayyar ƙungiyoyin suka haɗu wuri ɗaya akan manufa guda ɗaya wadda ta shafi 'yan Najeriya baki ɗaya. A cikin sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar Afenifere Jayi Ajayi ya ce tsare-tsaren da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fito da su sun jefa 'yan ƙasar nan a cikin halin ni'yasu. Haka shi ma mai magana da yawun ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo, wato Mazi Okwuchukwu, ya ce janye tallafin man fetur da kuma yunkurin gwamnatin da ta Tinubu na baiwa ɗalibai tallafin bashin karatu ya zama tamkar an basu ne da hannun dama kuma an kewaya an karɓe da hannun hagu. Daga nata ɓangaren kuwa, gamayyar ƙungiyar Arewa ta CNG ta bakin shugabanta Jamilu Aliyu Ciranci ta ce gwamnatin Najeriya na ɗaukan kukar da 'yan ƙasar nan ke yi na matsin rayuwa tamkar kukan tsuntsaye. Ciranci ya ƙara da cewa kwanan nan aka yi zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma abubuwan da suka faru a lokacin.
Da kuma ƙoƙarin da aka yi na shawo kan 'yan ƙasa domin kaucewa ƙazancewar lamuran da ka iya durƙusar da ƙasar baki ɗaya. Ciranci ya ce abin kunya da takaici shine yadda gwamnatin ta nuna wa 'yan ƙasa ba kukansu ne a gabanta ba. A makon da ya gabata ne dai aka wayi gari da sanarwa cewa babban kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ƙara farashin litar mai daga Naira 620 zuwa Naira 904. Lamarin da ya sake jefa ƙasar cikin mawuyacin hali, inda tuni wasu gidajen mai na 'yan kasuwa suka fara sayar da litar man akan ₦1,000 ko ma ₦1,200 a wasu gidajen man. Sai dai tambayar a nan ita ce, shin wane shiri ƙungiyoyin nan ke yi domin dawo da martabar yankunansu, musamman daga ɓangaren arewacin ƙasar nan ma? Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato ACF, Alhaji Bashir Muhammad Alhatu, ya amsa mana wannan tambayar.
In dai muna so mu ci gaba a Najeriya da Arewa da ƙasar nan, shine dole mu ringa duba waɗanda za mu zaɓa, mu tabbata mutanen kirki ne wanda suka sa al'umma da jama'a da ci gaban ƙasar mu a gaba, ba waɗanda za su je su zauna su ƙi yin abin da aka zaɓe su yi ba. Don muna da su da yawa wanda za a zaɓe su su je su zauna ba ba. Lokaci ya zo kuma tun daga yanzu muna yi wa mutane nuna ɗin cewa lallai ya kamata kaman a kowane ɓangare na tsarin rayuwarmu mu daɗa ƙara inganta waɗanda ma suke zuwa su wakilce mu a kowane gurbi. Kuma ina fata mutane za su ci gaba da nuna sha'awarsu akan lallai kishinsu ya sa su tabbata suna zaɓar mutane na gari.
Kuna ta faɗar halin da arewacin ƙasar nan yake, kuna fito da su zuwa yanzu waɗanda suke da damar a hannunsu, wanne ƙoƙari kuke yi gurin haska musu wannan matsalar da kuma yadda za a magance ta?
Muna ta zagayawa, muna zama da su, muna jujjuya ra'ayi a kowane mataki. Mun je gun shugaban ƙasa, mun je gun mataimakinsa, mun je gun taron gwamnonin Arewa, mun je gun gwamnoninmu ɗaiɗai da ɗaiɗai, mun haɗu da manyan mutane da suke mukamai ingantattu da muka tabbata za mu iya jawo hankalinsu su yi abubuwa na gari domin jama'ar mu a Arewa su sami ɗan samun sauƙin matsatsin abubuwan da muke ciki yanzu.
Mai girma Wazirin Dutse kenan, Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu. To shi kuwa SSA Ismail Murtala Zawa'i shigowa yana cewa al'ummar arewacin ƙasar nan na Allah wadai da wancan kwamishin da aka ƙirƙira, wanda aka kafa shi ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin, wanda aka kafa shi domin ceto arewa maso yammacin ƙasar nan, inda ya ce babu wani abu daga cikin wancan kwamishin sai yaudara.
Suna tar da Allah wadai da yaudarar da aka yi musu na cewar an kafa kwamishin a arewa maso yamma, wanda tun da aka furta cewar an yi, babu hukumar, babu aikin, sai bala'i da yake ƙara ƙaruwa a Zamfara da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Kano da Jigawa. Kowa ya gani yau Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya yi amfani da su Barau domin cewar wasu zo su raba shinkafa a waye da kan mutane cewar an yi ƙarin mai, an zo an sai da mutuncin mutane, an yi wannan abubuwan. To duk wannan abin da su Barau suke yi, shinkafa ake za a baku dan a dilmiyar da ku, mai ba zai sauko ba, dukkanin abubuwa kayan masarufi an ɗaga darajar su, maganar shinkafa da za a ɗaga sayarwa ₦40,000 yaudara ce. Duk wannan abin ba za a yi ba. Yanzu a ce Barau ya zama ejan na Asiwaju a arewa maso yamma, ya zama ejan na Asiwaju a Najeriya. Duk abin da ake yi, maimakon Barau ya ce ba a yi daidai ba, amma da Barau za a dinga haɗa kai ana yin wannan abubuwan. Wannan abin yan jihar Kano idan ba a tashi an yi addu'a ba, idan ba a tashi an wayar da kai ba, su Barau za su kai musu halaka da mu.
Gashin Barau ɗin da ka ci a baya shine su sauran al'ummar jihar Kano baka so su ci gashin nasa?
Barau da ya ci kashi na, domin Barau lokacin da ya shiga hannun su Murtala, su Abdullahi Abbas, mu muka shiga muka ce dole a taimaki tsarin da yake tsarin al'umma. Barau mu ne muka kwata masa kujerar sanata ta hannun Abdullahi Mu ƴaƴan G7, ba dan G7 ba da Barau bai da ba.
Suwaye?
SSA Murtala Zawa'in na wannan batu ne a daidai lokacin da ƙungiyar ciyar da Kano ta Arewa gaba ta kai wa mataimaki na musamman ga Sanata Barau I Jibrin ɗin, wato Alhaji Yahaya Aliyu mai lakabin Sojan Gandawa Ɗan Batta, wata ziyara ta neman tabarraki, inda a yayin wannan ziyara ne muka ji shugaban wannan ƙungiya wato Sanata Ninge yana bayani kamar haka.
Soja yana da zuwa ta'aziyya an an rasu a gari. Soja an haihu yana wani abu. Soja ya damu da rayuwar 'yan garin su. Soja Ganda idan rashin lafiya ne yana assisting din mutanen su. Sai da muka tabbatar da dukkanin wani qualities ɗinsa tukunna ni na ɗaura ɗan ba ta zan bi Soja Ganda 100%. Daga gidan Muhammad Abba na fita a siyasa, amma ina mai tabbatar maka da cewa ni na gamsu da soja fiye da Ali Muhammadu da nake bi a tsari na siyasa. Kuma yana mai tabbatar wa ƙungiya lallai hawayenku ya share, ba Abuja ba, ni na yarda da jagorancinsa, imma da wani wuri da ake zuwa a samu wani babba, lallai ne soja zai kai mu.
Bayan haka kuma mu muna da yaƙini mai kyau ga dukkanin wanda muke siyasa da shi, Aza Ɗanbatta ko kuma Aza Wurare a Kano ta Arewa. Idan ka duba lokal gamban 13 ce a gabanmu, amma sai muka ce mu fa babu wanda za mu tunkara kai tsaye da kokenmu, sakamakon mun samu matsaloli a baya da mutane wanda muka bibiya akan ya za a yi mu zo mu taimaki al'umma Kano ta Arewa baki ɗaya lokal gamban 13. Mun bi wakilai na jam'iyyar APC wanda muka ga cewa ba matsalar su al'umma ba, matsalar su buƙatar su kansu da kansu. To daga lokacin muka janye musu.
Bayan kammala jawabin na shugaban ƙungiyar Sanata Ninge, sai shi ma Alhaji Yahaya Aliyu mai lakabin Sojan Gandawa ya tofa albarkacin bakinsa.
Shugabanci halak ne, kuma yin shugabanci na ƙwarai shi yake jefa al'ummar mu cikin masifa. Ba abin da za mu cewa Allah sai mu gode masa da ya ba mu sanata mai albarka wanda yake shine deputy senate na wannan ƙasa ta mai albarka. Ni al'umma nake kallo saboda mutane sun yarda da mu. Ko yanzu muka ce a fito a kaɗa gangar siyasa a zo a yi zaɓe, wallahi ko ƴan tinke muka je muka ce mutane su fito a zo a yi, za a tantance tsakanin aya da tsakuwa. Kuma babban buƙata ta da wannan tsari da muke, na yarda da duk wani kwamiti da za a naɗa in dai domin a ciyar da yankunan mu ne na Kano ta Arewa gaba, yana gaba, bana ja da baya. Yayin da ka taimaki wani baka san ta ina Allah zai kama ɗauki ba. Wanda ake ganin da riga da statin ake ganin su, su je su ce su ne kaza, wallahi wallahi ranar zaɓe ba sa iya tabuka abin da ake ganin talakan na ƙasa wanda ba a mai da shi komai ba, abin da zai yi wallahi ba za su iya yi. Ina kira da su shugabanninmu waɗanda suke zaɓaɓɓu da su duba mutanen da za su gaya musu gaskiya, ba wai buƙatar su bace a gaban su, ba ma buƙatar ka ɗauki wani abu ka ba mu, a'a, mu gaya ma tsakaninmu da Allah shine mun fita haƙƙin da Allah ya ɗora mana, kai kuma ya rage naka, kai ma sai ka ji tsoron Allah ka juyo kansu ka zo ka taimake su.
Mataimaki na musamman kenan ga sanatan Kano ta Arewa Alhaji Yahaya Sojan Gandawa Ɗanbatta. Sai dai irin wannan ziyara ba wai ga iya arewacin Kano kawai ta tsaya ba, domin ko a birnin tarayya Abuja mun jiyo makamancin wannan taro, inda mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan al'amuran arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Abdullahi Tanko Yakasai, ya shirya wani taro na musamman inda ya ɗaga likkafar ƙungiyar nan ta NYPT zuwa mataimaka na musamman ga kujerarsa, inda ya ba su tallafi na kuɗi da kayan abinci, har ma a yayin taron yake jawabi kamar haka.
Duk cikin wayannan coordinators din namu da sakatarori na jihohi 44 ba wanda bai halarci nan ba. Akwai mutum biyu ko uku da muka samu labarin sun dan samu akasi, wani ya to aka yi masa rasuwa ya koma, amma alhamdulillah kusan kowa ya zo kuma mun ji daɗi, ba wanda ya bar tafiyar nan saboda sun yarda cewa dama za mu waiwaye su don mu samu mu tattauna, mu ci gaba da ƙarfafa musu kuma mu yi musu godiya.
Amma kamar me da me aka raba musu a
Abin da muka yi godiya a kai shine na farko dai kirkiro yanzu ƙarƙashin wannan ofis na mai taimaka shugaban ƙasa na musamman, kowace local government yanzu mun saka coordinator na wannan ofis na wanda zai dinga kawo mana rahotannin abin da ya shafi al'umma, abin da ya dame su, inda akwai ibtila'i ko rasuwa ko wani annoba da ta zo, duk abin da ya damu al'umma na wannan local government mun saka coordinator da zai dinga ba mu report duk sati. Mu kuma za mu haɗa wannan rahotanni da muka samu daga ƙananan hukumomi da karkara, za mu rubuta shugaban ƙasa mu gaya masa ga damuwa al'umma. Wannan mun yi ne a Kano kawai, za mu je Kaduna, Katsina, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, tunda ni ne mai sa masa ido a wannan sashi. Ni kuma Allah yadda za mu yi ƙoƙari duk abin da ya dace mu gaya masa za mu gaya masa abin da al'umma suke ciki. Bayan wato wayannan mun yi tallafi wanda a nan mun ba da katan katan na makaroni guda 200 muka ba al'umma, kuma mun ba da ƙananan janareta shi ma guda 50, sannan mun ba da kuɗi 10,000 10,000 mutane su ma 200.
Bayan kammala jawabin Abdullahi Tankon ne sai ita ma woman leader ta wannan ƙungiya wato Hauwa Abdulkadir Madaki ta yi nata jawabin na godiya a madadin 'yan ƙungiyar baki ɗaya.
Abin da ya faru kai ma shaida ne, kuma mu ne aka ɗaga likafan mu 'yan wannan ƙungiya ta jiha da ta federal da ta local government, saboda ba inda ba mu da membobi. To saboda haka yau taro ne aka yi na jihar Kano da kuma na federal government gaba ɗaya. Mai girma jagoran mu Abdullahi Tanko Yakasai ya ɗaga darajar mu, dama yana yi, ba wai wannan shine na farko ba, dama an saba, kuma yanzu gashi an zo gaba ɗayan mu kowa an bashi taliya da kuɗin mota da kuma waɗanda aka ba janareto.
Ba mukamin da aka bayar a matsayin mataimaka ga shi kansa mataimaki ga shugaban ƙasa na musamman akan harkokin jin kan al'ummar arewa maso yammacin ƙasar nan, shin kina ganin mutanen da aka ba ku da aka ɗauka kun cancanta dama a ba ku?
Eh, ai cancanta ce ta sa aka ba mu, saboda mu ne idansa, tunda duk tsananin ganin shi ba zai kai inda za mu gani ba, saboda haka mun cancanta a ba mu ne, ya ga cancanta mu ya ba mu.
Wani irin gudunmawa za a bashi A wannan ɓangare ga ɓangaren
Gudunmawa addu'a dama kuma muna yi, kuma muna sakewa, kuma za mu ba shi gudunmawa 100%.
To da kalaman na Hauwa Abdulkadir Madaki kuma bari shirin namu ya dawo nan Kano, inda har ya zuwa yanzu ake ci gaba da dakon fitar da sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar. Sai dai tuni wasu suka fara nuna shakku akan zargin ba za a yi musu adalci ba daga wajen jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, tun bayan da suka fara ganin irin kamun ludayin yadda ake fitar da 'yan takarar. Hakan ta sa hadimin gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, wato babban Alhaji Sagagi, ya shigo domin wayarwa da 'yan takarar da kuma 'ya'yan jam'iyya da ma magoya bayan su kai a kan irin yadda tsarin fitar da 'yan takarar yake a gidan ɗariƙar ta Kwankwasiyya.
A wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a gudanar nan da lokaci kaɗan, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi abin da zai yi, kuma har ga Allah kowa ya masa adalci. 'Yan takara idan kun kai kuku 20 ko kuku 10 ko ku 5, idan an je gabansa ta yake cewa a fita a je ku je ku yi maslaha ku fitar. Idan an kasa fitarwa shine za su zo su ce duk wanda ya fitar sun yarda. Abin da ya faru kenan a waɗannan shari'u da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake.
Amma daga wani ɓangaren kuma wasu suna ganin kamar ra'ayinsa yake bi, yana ɗauki saka wanda yake dama yake so.
Har yanzu bai saka kowa ba. Idan ka je gabansa kowa zai tashi ya gabatar da kansa. In ya gabatar zai ce to ku fita ku je ku yi maslaha. Amma wallahi in an je maslaha ba ta yiwuwa. In an je hayaniya, wannan ba zai bawa wannan ba, wannan ba zai barwa wannan ba. Har sai an dawo gabansa sai kuma su ce sun yarda duk wanda ya fitar sun amince. To kada daga baya wasu ko magoya baya su zo su dinga maganganu marasa daɗi.
Kada kuma daga wani lokaci daga baya a zo a samu wato rigingimu a cikin jam'iyyar wanda za su haifar mata da matsala har zaɓe na dugari idan ya zo.
Kani da Allah Kwankwaso yake yi. Abin da kake faɗa kamar sunna ce ta siyasa. Wani zai zauna, wani zai fita. Mu mun shiryi wannan. Duk mutumin da zai fita mun shirya.
Baka ganin hakan zai iya kawo muku ƙalubale a zaɓen shekara ta 2020?
Ba magana ƙalubale ba, wallahi a siyasa in za ka yi gaskiya ka warwa Allah.
A yayin da SA babban Alhaji Sagagi ke haƙurƙurtar da 'yan takara da magoya bayan su, shi kuwa Musa Magaji Gausu shigowa ya yi domin isar da wani saƙon Muhuyi Magaji Rimin Gado na yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon sahalewar da ya yi na cewa a biya ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 70,000.
Ya ce mu gode wa mai girma gwamna sakamakon amincewa da akan biyan kuɗin albashin ma'aikata mafi karanci naira 70,000 da mai girma gwamna ya sa hannu ya sa hale kuma a biya ma'aikata haka. Don haka Muhuyi Magaji Rimin Gado, kayi taka kayi ta mai ƙaramin ƙarfi. Ya ce a yaba ma mai girma gwamna domin wannan abun farin ciki ne ga dukkanin al'ummar jihar Kano, ba ma wai iya ma'aikatan jihar Kano ba.
Me ya haɗa Muhuyi da batun ma'aikatan jihar Kano?
To ai shi na kowa ne a jihar Kano, shi Muhuyi ba wanda ibari in dai zaka taɓo Muhuyi a kwato haƙi. Ɗan adawa ma ya yadda ya gamsu Muhuyi yana adalci kuma yana kamanta gaskiya domin yayi an gani. Shi in an tashi shi na kowa da kowa ne, shi za mu bawa ma a na jagoran kwato haƙƙin al'ummar jihar Kano.
Matsayin ku nawa?
Ni a matsayina na Musa Magaji Gausu.
Amma wannan batun ma'aikata da kake cewa dole ka yi ba gwamna a kai, me zai hana ka bari mana tukunna a ga abin ya tabbata kafin ku fara maganganu a kai?
Ai ko bai tabbata ba, kamar su ma'aikatan ne ya kamata su riƙa zaɓar waɗanda za su kwato haƙƙinsu. Mun yi tir da Allah wadare da ƙungiyar ƙwadago ta jihar Kano domin ba su yi wa gwamna adalci, ba su yi wa ma'aikata adalci.
Shi ne musu adalci?
Shi yana musu adalci domin ya yi alkawarin zai ba ma'aikata palliative so shida, amma tun da aka bayar so ɗaya ba a bayar ba, kuma shugabannin kwadagon nan kowa ya yi shiru ya kasa fitowa ya gaya gwamna. Gwamna kuma aikace aikace da suka yi mai yawa zai iya mantawa.
Musa Magaji Gausin na wannan batu ne a daidai lokacin da Honorable Mustapha Ibrahim Gwale na jam'iyyar APC ke jajantawa al'ummar Kano ta tsakiya sakamakon zaɓen sanatan da suka yi, wanda a cewarsa yanzu 'yan Kano ta tsakiyar sun gane kuransu.
In jajantawa al'ummar da suke cikin Kano Central a bisa rashin zaɓen Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, suka zaɓo Honorable ka amfana baka da amfani, kuma Honorable ɗan Bakara in Allah ya yarda. Sannan in yi jan hankali da shi wannan Honorable ɗan Bakara a bisa sa takunkumi da isa kotu taiwa Honorable Dahir Mai Huddadu na hana shi program kafafen yada labarai wanda da yawa alheri ike zuwa ga al'ummar jihar Kano waɗanda ba su da damar su je inda za a taimake su ake taimakon su. Wannan dalilin ya sa sun amfana fiye da abin da Distinguished ɗan Bakara ya amfanar da mutanen Kano.
Riga kake ɗinka ba wuya, ina saƙon kai dosa?
Mutane da suka fito suka zaɓi Honorable Distinguished ɗan Bakara suka ƙi zaɓar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Yanzu sa fito a fili cewa su suka rasa Abdulsalam Abdulkarim, bai yi rashi ko da sofa ne ba. Sannan abu na biyu, duk inda aka kai takardar gayyata zuwa Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, in bai zo ba, saƙonsa ta hannun Honorable Ahmad Dahir Mai Huddadi ina zuwa. Tun da nake ban taɓa ganin sauka ko wani taro an gayyaci distinguished sanatan Kano ta tsakiya ɗan Bakara ya je ko kuma wakilcinsa ya je ba.
Tsohon ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙaramar hukumar Gwale a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato Honorable Mustapha Ibrahim Gwale. Idan muka leƙa cikin jam'iyyar PDP kuwa, takwaransa Mustapha Mai Royal ne ya shigo da wasu maganganu na siyasa akan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Muna son mu gaya wa mutanen jihar Kano, Bello Wike da shi da Ibrahim Shekarau za su ɗauko mana tallan Nyesom Wike a matsayin takarar shugaban ƙasa.
Ina ka samu wannan, ina hujja?
Ba za mu yi shi ba, kuma wallahi duk wanda ya ɗauko mana takarar Nyesom Wike zai ɗanɗana kuɗarsa a fagen siyasa a jihar Kano. Sannan ina son gaya mutanen jihar Kano, shin mun manta ne da irin cin mutuncin da irin su Femi Fani Kayode, irin su Samuel Ortom, su Nyesom Wike suka dinga wa 'yan arewa, cewa suka yi ma idan Atiku ya kafa gwamnati 2023 duk sai sun kori 'yan arewa da suke kudancin Najeriya. Don haka muna son mu gaya wa shi Bello Wike da shi da Ibrahim Shekarau, hawainiyar ku ta kiyayi rama mu 'yan PDP waɗanda muke yin Alhaji Atiku Abubakar. Babu wani mahaluki da ya isa ya zo jihar Kano ya mana tallan Wike.
To amma ai an ce dama rigimar ta faro ne daga tsagin gidan ɓangaren ku tunda aka yi wannan zaɓe kuka ce ku ne ba ku gamsu ba.
Mun riga mu mun san abin da yake sakkowa daga Abuja wanda ake so a lalata jam'iyya da waɗanda suka karɓo wannan tsarin don su zo su yi tallan Wike. Babu tallan Wike a jihar Kano face illa na Alhaji Atiku Abubakar. Saboda me? Mu 'yan jihar Kano ba za mu taɓa mantawa da abin da Samuel Ortom da Wike da Femi Fani Kayode suka yi mana ba, kuma ba za mu yafe ba.
Mustapha Ibrahim Mai Royal kenan daga gidan Aminu Wali. Idan muka leƙa arewacin Kano kuwa, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa wato Baba Sani Garka Ɗanbatta ne ya shigo domin haska martabar Honorable Jamilu Ɗanbatta, wanda yake ganin shine ya fi dacewa ya jagoranci ƙaramar hukumar tasu.
Lokacin da na je na ce da Jamilu, ka fito takarar ciyaman, ba wanda ya cancanta kamar kai. Ya ce a'a baba, ni ba zan fito ba, amma ina ɗan takara. Na ce waye? Ya ce Awwal Makama. Na ce to ni ma ina yin saboda kai. Muka kama abin nan ƙarfi ƙarfi, kana taka Allah na tahi, ta Allah ita ce gaskiya. Ka san lokacin da aka yi rigima tsakanin Kwankwaso da Ganduje aka ɓata, Ganduje ya tattara shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyya lokal gama 44, kowanne ya zaɓa, ko dai ya zaɓi kujerarsa na ciyaman a bashi, ko kuma in Kwankwaso yake yi ya ajiye kujera. Jamilu Abubakar Ɗanbatta yana daga cikin wanda ya ajiye ciyaman ɗinsa na jam'iyya mai mulki, ya ce ya zaɓi Kwankwaso. To wannan Kwankwaso ya ce mutum huɗun nan wanda kowa ya ajiye kujerarsa saboda ni, to ni ma soyayya ta da hi, to na bahi takarar ciyaman na ƙaramar hukumarsa. To wannan ce ta yi goda Jamilu, kuma kai ce kai Jamilu, tun da ka gaya mana duk irin wahalar da Awwal Makama Ɗanbatta yi, to wannan ajiye aiki da ya yi ba mu yarda da shi ba.
A yayin da Baba Sani Garka Ɗanbatta ke haska gwaninsa, shi ma dai shugaban kamfanin Cika Ɗan Construction wato Ibrahim Falke ya shigo domin yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa wato Honorable Hassan Shehu Saini da ya nuna rashin goyon bayansa akan ƙarin farashin man fetur da aka yi.
Idan an koma majalisa ya ce ko hi kaɗai ne ban majalisa ba su goya ma baya ba, zai tayi ba da ƙudurin wannan ƙarin mai da aka yi ya kamata a janye hi. Wannan shine wakilci, ba wakilci irin na baya Honorable Mursisi wanda baya son ya taimaki wanda suka taimake shi, sai dai ya ɗauko bakin haure ko kuma ya ɗauko wa'yansu wanda ba su yi wahala ba. Yau Hassan na Usaini ya ciri tuta, muna masa godiya da irin babura na adaya sahu da irabawa 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa domin su rage raɗaɗin halin da ake ciki. Kuma yau akwai wasu baburan ma muna addu'a Allah ya sa mu ma muna daga cikin wanda za a baiwa ƙaramar hukumar Nasarawa kakanmu ta yanke saƙa.
Ta yaya za ka kwatanta mutumin da ya shekara 10 wani abu da wanda yake ƙoƙarin shiga shekara ta biyu ma ka dinga kwatanta ƙoƙarin su? Ba ka ganin wani zai ce kamar ba adalci a zancen ka?
Duk mutumin Da ya shekara 15 bai taimake ka ba. Duk mutumin da ya baka ɓarin goro, wata ran zai maka babban riga, zai maka jamfa, zai maka takalmi, amma mutumin da ya shekara 16 kuma san kai masa wahala, shi bai taimake ka ba.
Ibrahim Falke kenan, shugaban kamfanin Cika Ɗan Construction, kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta na wannan rana. Da haka, a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.